Tun da Buharin Daji ya rasu, ya mutu, ko duk waɗanga yaran shi ne. Wani ɗaya ba yaran shi kila Halilu Buzu da Dogo Gide. Matsalar kuma ta Nigerian security, inda aka kasa gano da Gaddafi da su kalaman da ya faɗi kamin su ko na zai aiwatai, an kai ba a yi rigakafi ba. Maimakon a hana duk wani abu da zai zuwa daga Libya a bincike shi, sannan duk wani ɗan Najeriya da bai da dalilin zuwa na wuri ka a bari ya tafi ko. To wasu sun mai da shi wurin hanyar sayan bindigogi suna saidawa ko. Yaƙin da ake na bin nan peacekeeping ko me me me, wasu munafukai ko kuma wasu mara kishi sun yi ta zuwa da bindiga suna saidawa ko. Sasanci ba zai yiwa ba in dai ba sun aje makamai gaba ɗaya ba. Ya za ka yi sasanci da mutum yana da bindigogi ga hannun shi ko? Kowa a yi disarming kowa inda gaske suke, su kawo bindigogi su aje ko a kai musu masu gadin su. Tun da matsalar yanzu ba tsakanin su ne da sauran mutane, wasu wasu ke faɗa yanzu, competition, kowa na so ya tara shanu. Tun yadda Buharin Daji ya rasu, ya mutu ko, duk waɗanga yaran shi ne. Wani ɗaya ba yaran shi kila Halilu Buzu da Dogo Gide. Amma duk waɗannan shugabannin da ba yanzu yaran Buhari ne da yaran Halilu Buzu da yaran ko Gyaɗa lokacin ba wai ta daba gare shi irin haka nan ko. Su duk waɗannan tsohin yan bindiga ne waɗanda suna sun sa a ɗauko hayar bindiga suna ba mutane haya ana armed robbery ko kuma ana in za a je ramuwa su ana bindiga sun saba da wannan ko. To sannan matsalar kuma ta Nigerian security, inda aka kasa gano da Gaddafi da su kalaman da ya faɗi kamin su ko na zai aiwatai, an kai ba a yi rigakafi ba. Maimakon a hana duk wani abu da zai zuwa daga Libya a bincike shi, sannan duk wani ɗan Najeriya da bai da dalilin zuwa na wuri ka a bari ya tafi ko. To wasu sun mai da shi wurin hanyar sayan bindigogi suna saidawa ko. Yaƙin da ake na bin nan peacekeeping ko me me me, wasu munafukai ko kuma wasu mara kishi sun yi ta zuwa da bindiga suna saidawa ko da sauransu. Suna bindiga ta ana saida cikin kasuwannin wasu wurare da na makwabta.
To amma wani abubuwa da aka riƙa faɗi, ranka wanda kuma yankin kana daga cikin yankunan da ake haƙar ma'adanai, wasu na danganta haƙar ma'adanan nan da ƙara tunzura matsalar tsaron nan, ku ya kuke gani?
Ya an kai sadda ake shi ba taɓa ba sai da baya sai su sun ka zo wani riga wani.
Su ake nan?
Su barayi yan bad su ne riga masu zinari ko masu zinari na riga su, masu zinari na riga su. Shekara na ana harkar zinari, ka taɓa jin wannan? To me yasa sai da suka zo? Mu mun ɗauki wasu ɗin nan wasu maƙiyan mu, maƙiyan arewa, babu noma, eh? Ba kiwo, ba kasuwanci. Allah ya buɗe ƙasa ana ɗiba, an zo an ce kuma ƙasar nan ɓarayi ne, duk masu yi ɓarayi ne. To me kake so a ci? Allah wani ya ga tausayin mu ya buɗa mana, muna ta samu. Amma na ya zo ce duk masu wa'annan aiki ɓarayi ne ko ta. To me kake ni? To me za a yi? Ka gani? So a ji tausayi, Ubangiji ne ji tausayin mutane ya buɗe hanyoyin nan. To an je an ce ko ba mu ki zuwa su ke amshewa su hana a yi, ko kuma a yi musu dole su zaɓa ko. To ka zo ka ci abin nan shekara nan ana gidan zinari ba a taɓa cewa mata suna sata ba ko sai yanzu da ɓarawo ya zo. To ɓarawo ya zo ya isko su, ya take over, ya tilasta su. An ce to duk wanda ke harkar zinari ko informer ne. To ka a hana zinari kenan. Ana shi ɓarawo ya tayi ya ƙara kuɗi.
Kamar an hana su za su ci gaba kenan.
Su za su ci gaba. Ba hau suka yi ba, bauta ake musu fa. Garuruwa suke aikowa suna ɗauko a yi musu aiki sati guda ko kwana 2 ko kwana 3 kana musu gidan zinari. Wasu na nan sun kewaye su, su za su yi processing, su za su wanke a kai ga zinari. Bauta ce ake fa yanzu.
A wanke a ɗauka a ba su je sai.
Ƙwarai. Gari gari zuwa su yi musu noma, ba abin da suke jama'a ke musu don tilas. Su ka in ka ce to yanzu ina talaka zai samu wuri, ya samu Allah ya buɗa mai ya ga zinari yana ɗiba, kuma ka ce barayi ke zuwa wurin ko kuma duk barayi ne. To me kake so yayi?
To alhamdulillah, muna godiya.
Amin.
Muna godiya.
Amin.
Allah ba mu mahita.